بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa, ina matukan farin cikin haɗuwa da ku a wannan rana mai albarka, a wannan wuri mai albarka, wato ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, ya haɗa mu ranar tashin alkiyama a cikin aljanna. Bayan haka, huɗubar mu ta yau, insha Allahu ta'ala, za mu yi bayani akan abin da ya shafi alamomi na tashin alkiyama. Malamai ma'abuta ilimi sun kasa alamomi na tashin alkiyama zuwa gida biyu, wato manya da ƙanana. Amma saboda yanayin lokaci, ba za mu samu daman yin bayani a dukkan alamomin tashin alkiyaman ba. Za mu yi bayanin ƙanana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da ku haɗuwa ta gaba, insha Allah ta'ala, sai mu yi bayanin ɓangare na biyu ɗin, wato alamomin tashin alkiyama manya ɗin. Ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadithin Sahal ibn Sa'ad radiyallahu ta'ala anhu qala, yace: ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, naga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qala bi isba'aihi hakaza alwusta. Wannan yatsa ita ake kira wusta a Larabci, wato yar tsakiya. Wallati talil ibham, da yatsar da take bin ibham. Wannan babbar yatsa ita ake kiranta ibham a Larabce. To sai ya ɗaga babban yatsa, yatsa ya tsakiya, wato alwusta, da wadda take bin babba, wato as-sababa kenan, wadda ake a nuni da ita. Sai yake cewa: bu'ithtu was-sa'atu kahataini, sallallahu alaihi wasallam. An turo ni, na zo tsakanina da tashin alkiyama lokacin da ya rage bai wuce wato kusancin waɗannan ‘yan yatsu guda biyu ba, tun a lokacin Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai ma'abuta ilimi suke cewa alamomi na tashin alkiyama ƙanana sun fara bayyana tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka kuma bayansa, bayan zuwansa. Kuma ya yi bayanin su a hadisai masu ɗimbin yawa. Wannan ita ce alama ta farko wanda shi karan kansa ya faɗa da kansa, kamar yadda muka yi bayani hadithin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadithin Sahal ibn Sa'din radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah yake cewa: ku sani cewa alkiyama ta kusa. Tsakanina da lokacin tashin alkiyama bai wuce kusanci na da tashin alkiyama kamar kusancin waɗannan 'yan yatsu guda biyu. Ya ‘yan uwa, idan mun san haka, menene ya rage mana? Shine mai tattali na ranar tashin alkiyama. Ya za mu haɗu da Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala? Rayuwar duniya kaɗan ce, ba ta da tsawo, ayyaman ma'duda. Kana tare da mutum yau, sai ka ji an ce zuwa anjima ya kwanta, an same shi ya mutu. Manzo Allah ya yi bayani cewa shekarun mutanensa ba za su dinga wuce shekara 60 ko 70 ba. To kun ga tun a lokacin zuwansa ya mana bayani cewa alkiyama ta kusa. Menene ya rage mana? Shine tattali. Alama ta biyu ta tashin alkiyama, wato daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su, yake cewa ƙarshen tashin alkiyama Zaka ga bayi, an talida al'amatu rabbataha ko rabbaha, zaka ga baiwa ta haifi wato ubangijiyarta. Hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim, hadithin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Umar yake cewa wataran muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idh tala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi ash-sha'r la ya'rifuhu minna ahadun wala yura alaihi atharu as-safar hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhidayhi. A wata riwaya ta al-Imam an-Nasa'i, wa wada'a yadayhi ala rukubatai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Umar yake cewa wataran muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo wanda mai tsananin kyawun farin tufafi, tufafinsa kyawawa farare, sannan gashinsa baki mai kyau, wato dukkan siffofin kyawu Allah ya baiwa wannan mutumin. Sai ya zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kusantar da gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ɗora tafukan hannayensa akan wato cinyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda riwaya ta Imam Nasa'i ta ƙara fassara mana, wato ya ɗora hannayensa akan wato gwiwoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisi sai mala'ika Jibril, wannan mutumin shine mala'ika Jibril wanda ya zo a sura na ɗan adam. Wasu malamai ma'abuta ilimi suka ce ya zo a sura na sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiransa Dihyatul Kalbi. Wannan sahabi ne wanda mala'ika Jibril wata sa idan zai zo wajen Annabi yake zuwa da surarsa, wanda yana cikin sahabban manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi kyawun kira da sura, kyakkyawa ne mutumin. Har malamai suka yi istinbati ƙarƙashin wannan hadisi cewa abun ban mamaki, wannan mutumin babu wanda ya san shi a Madina, kuma ya zo cikin kyawun tufafi. Kaga asali shi matafiyi idan ya zo daga wuri mai nisa, zaka ga alaman wato gajiya tattare da shi, da dauɗa a jikinsa ko tufafinsa, haka kansa zaka ga ƙura na me na tafiya. Amma mala'ika Jibril da ya zo a wannan sura gabaki ɗaya, kai ka ce yanzu ya fito wato daga wanka ya sanya tufafi. Wannan yake nuna cewa turo shi aka yi direct ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai suka fidda fa'ida mai girma ƙarƙashin wannan hadithin, ya zo da kyawun tufafi da kyawun sura, cewa duk mutum yayin da za ka je ka kaima wani babban mutum ziyara, sawa'un mai mulki ne ko wani mai daraja ne wanda ake kimanta shi ko babban malami ne, ana so idan za ka je ka ci kwalliya sosai, ka sanya tufafi mai kyawu, sannan ka je wajen wato wannan mutumin, kamar yadda mala'ika Jibril a lokacin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin kyawun wato tufafi. A ciki sai ya masa tambayoyi masu yawa, ya tambaye shi menene musulunci, menene imani, sannan menene kyautatawa, kamar yadda mafi yawancin mu mun san wannan hadisi. Sannan tambaya ta huɗu da ya masa, ya ce masa yaushe ne tashin alkiyama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai mala'ika Jibril ya ce to ka bani labari akan alamominta. A wannan hadisi shine mahallu shahin namu. Sai ya ce ka ba mu labari akan alamomin tashin alkiyama. Sai ya bashi alama wato an talidal amatu rabbataha ko rabbaha. Daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana, ƙarshen zamani zaka ga baiwa tana haifar ubangijiyarta. Menene Annabi yake nufi? Malamai sun yi maganganu da dama, kaɗan daga ciki, wato ƙarshen duniya idan alƙiyama ta kusa, zaka ga musulunci ya samu ci gaba, ya yaɗu ta ko'ina.
Muna cin galaba yayin da muke yaƙan kafirai. A wannan lokacin sai mu kamo bayi mata. Idan aka kamo su, kun ga sun zama mulkul yamin kenan. A lokacin sai ka ga kowane mutum yana da bayi masu ɗimbin yawa ƙarƙashinsa. Sannan waɗannan bayin yana kusantansu, suna haifa masa yara. Idan suka haifi yara, kun ga sun zama ‘'ya'ya. Ita kuma wannan baiwar Allah baiwa ce, kun ga ta haifi me? Wato ita ga ta baiwa ta haifi ɗa. Wannan yana ɗaya daga cikin alamomin tashi alƙiyama. Ta haifi wanda ya fi ta daraja da ƙima. Ko kuma ta haifi yaro, ga ta baiwa, amma sai Allah ya sanya ma wannan yaro albarka, ya zamana shine shugaban anguwansu, chairman ko abin nan, governor na ko president. Kun ga gashi yaro ɗanta, amma ya zama shugaba na state ko na local government ko kuma na ƙasa gabaki ɗaya. Zai zo wata sa ita tana ƙasansa, sai abin da ya ce za ta yi mai, za ta yi aiki da shi. Ga shi dai ita ce mahaifiyar, amma ta haifi wanda shi yake mulkinta a yanzu. Manzo Allah ce idan muka kai wannan lokacin, to alaman tashin alkiyama wato ya kusa. Alama ta uku yayi bayanin ta a wannan hadisi: wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i. A wata riwaya, ru'atu ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Ƙarshen zamani zaka ga talakawa, faƙirai, miskinai wanda ba su da komai, ‘'yan ƙauye wanda asali ba a ma san su da tsatso na arziki ba, wanda ko takalma ba su da shi yayin da suke tafiya, shine hufat. Al'alata, talakawa sosai, miskinai, ri'a sha'i, sannan masu kiwon dabbobi, tumakai. A wata riwaya ru'at, jam'i na ri'a, masu kiwon dabbobi, amma sun zo Allah subhanahu wata'ala ya buɗa musu ta duniya kuɗi, sun zo ana competition da su, ana tanafus da su wajen me? Wajen dukiya, wajen neman duniya. Ga dukiyoyi sun samu, ga arziki Allah ya ba su, suna gina manya-manyan gidaje. Wani ya gina bene mai hawa biyu, wani hawa uku, wani hawa huɗu, wani hawa 10, wanda asali su ba a san su ma da arziki ba, ƙila ma mutanen ƙauye ne, an san su da kiwo ne ko da noma ko kaya ma na sawa, wasu kusan a tsirara suke tafiya saboda talauci, bala'in talauci. Wasu kuma ƙila takalmin sawa ma ba su da shi. Amma za ka ga kowa ya zo ana tanafusi wajen me? Wajen neman duniya. Ga duniyan ta samu, kowa za ka ga ya zo ƙarshen zamani, babban burinsa shine ya samu dan ƙarerriyar mota ya siya, wanda za a ce duk anguwansu babu wanda yake hawa mota mai tsada kamar shi, ko ya gina ƙaton gida mai hawa 10 ko hawa 15, a ce duk anguwansu babu wanda yake da gida ƙato kyakkyawa kamar nasa, kamar zamanin da muke ciki kenan yanzu. Wani kuma za ka ga burinsa ya auri mace wadda duk anguwansu babu kamanta, ƙila sai ma ya bar Najeriya ya ji ƙasashen Larabawa, ya samu wata Balarabiya, ko miliyoyi nawa za su nema daga gare shi ya ba su, domin ya auro wannan matan, ya bar tarihi cewa shi ya auri mace wadda babu kamanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan muka kai wannan lokacin, to lalle alƙiyama ta zo. Wannan shine halin da muke ciki yanzu. Waɗannan ababe gabaki ɗaya da na yi bayanin su, kowa yanzu duniya ta caɓe, ta ruɗe, ta ruɗe. Kowa waɗannan ababen da na ambata shine burinsa na rayuwa. Sawa'un yaro ne ƙarami, babba ne, tsoho ne, dattijo ne, Shi karan kanshi ya san abin da ya rage masa a duniya bai da yawa, amma inda za ka tambaye shi, babban burinsa shine ya tara waɗannan ababe ga baki ɗaya da muka yi bayanin su. Mazala ke cewa idan kuka kai wannan lokacin, to ku yi tawajjuhi zuwa ga Allah subhanahu wataala, alkiyama ta zo. Wannan muna roƙa Allah ya tsare mu. Ta kai ta kawo yanzu yara da matasanmu, yaro yana tashi tun yana yaro shekara 5, 10, babban abin da ake fara dasa masa shine ya za a ya zama mai kuɗi, ya za a ya samu kuɗi, ba wai ya za a ya samu tarbiyya mai kyau ba ko kuma kyakkyawan ilimi ba. Wannan duka yana cikin alamomi na tashin alkiyama as-sughra, wato ƙanana. Alama ta huɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, kuma malamai suka yi cikakken bayani akai, shine a qillatul ilmi ko raf'ul ilmi wa thubutul jahli ko zuhurul jahl. Daga cikin alamomin tashin alkiyama, ƙarshen duniya, Allah subhanahu wataala zai ɗauke ilimi. Zaka ga babu ilimi, ilimi na addini yayi ƙaranci, malamai ma'abuta ilimi na addini sun yi ƙaranci, bal ana ma bibiyan su, ana kashe su idan sun faɗi gaskiya, ko ana istihdafin su, ana ci musu mutunci, kamar yadda yake faruwa a ko'ina a Najeriya. Wannan mun san ya faru, malamai nawa aka kashe, irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, su Sheikh Al-Albani na Zaria. Haka malaman duniya wanda an kakkama su, an ɗaure su, ƙasar Saudiya, ƙasar Sudan, Afghanistan, Misra da sauransu, an kukore su. Duk mai biyan tarihi, mai bibiyan labarai ya san da wannan. Duk garuruwan nan da na ambata, babu garuruwan da ba a kama malamai wasu sun kai shekara 5, wasu 10, wasu 10 a cikin prison, ana azabtar da su. Wannan duka yana cikin alamomin tashin alkiyama. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani ƙarshen duniya da za a ɗauke ilimi, ba wai za a shiga cikin zuciyoyinmu ko kwakwale a zaro wannan ilimin ba ne, kamar yadda hadisi ya zo cikin sahihain, hadisin Abdullahi bin Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah yake cewa inna Allah azza wa jalla la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, fa idha mata 'aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftaw bighayri ilmin fadallu wa adallu, wal iyad billah. Ƙarshen zamani, manzo Allah yake cewa Allah zai ɗauke ilimi. Ɗauke ilimin nan ba wai cire shi daga cikin zukata ba, a'a, zai ɗauke ilimi ne da ɗauke malamai, kashe malamai ko wulaƙanta su ko ɓoye su a cikin kurkuku, prison, su ɗau shekaru. To idan babu malamai, wane ne za su, waye za su yaɗa ilimin? Kaga dole a samu ƙarancin ilimi. Ko kuma wani idan an azabtar da shi ya fito, in ba sa'a ba sai ya samu rauni wajen koyar da wannan karatun. Wani kuma ƙila ya samu nakasa, an raunana shi, ya zama makaho, ko kuma jikinsa ya samu matsala, ba zai iya koyarwan ba. To a haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa za a ɗauki ilimi, wanda Allah ya kawo mu lokacin. Ko kuma mutane ka ce musu ku zo ga majalisi an buɗe, musamman irin su Kaduna, za ka tsirarun mutane ba su fi mutum 10 ba ko 15. Ba ilimin ba ne ke gabansu, ina za su je su samu daloli, su samu miliyoyin kuɗi shine gabansu. Wata sa'a ma ku da kuke ƙoƙarin kwaɗaitar da su, sai kamar ku ustazai ne, ba ku san duniya ba. Wal iyadu billah, duk alamomin tashi alƙiyama ne. Ƙila masu ƙoƙarin neman ilimin su ce boko kawai za su nema, shi ma ba wai da hadafin ilimin ba, domin su samu babban aiki wanda za su samu miliyoyin kuɗi, billions of naira. Wannan duk alama alƙiyama ta zo. Kuma wannan ilimin da za ka je ka koya saboda duniya, Allah yake cewa ba ilimi ba ne.
Wa'da Allah la yukhlifu Allah wa'dahu walakin akthara an-nasi la ya'lamuna. Allah ya ce saboda me? Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya, ilimin duniya kawai na kuɗi. Alama ta biyar da malamai suka yi bayani cikin alamomin tashi alkiyama shine ƙarshen duniya zaka ga zina ya yawaita ta ko'ina, alfasha, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kaba'irul dhunub wanda Allah yana fushi da mai aikata zina. Liwaɗi, maɗigo za su yawaita ta ko'ina, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sahihaini da Sahihul Bukhari. Kwanaki wani ya zo yake neman shawara, ya je yana neman yarinya, shi bawan Allah nan kamamme ne, ya je taɗi yake cewa sai wani ya wuce da shi da wata yariya da yake so, sun riƙe ma juna hannu. Yana ganin wannan mutumin sai ya ce ma yariyan da yake fira da ita, ina roƙo Allah ya tsare ni daga shiga cikin wannan, tunda nake ban taɓa taɓa hannun wata mace wadda take muharramata ba. Sai wannan yariyan ta fashe da kuka a lokacin wadda yake neman ta yake so ya aure ta. Tana yin fashewa da kuka sai ce me ke faruwa? Sai yake cewa, sai take ce masa, ba zan ɓoye maka ba, saurayina da na fara yi yayi lalata da ni ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Kalman nan da na ji ka faɗa, kai bawan Allah ne, hannuwa baka taɓa riƙewa ba, sai takaici ya kama ni, gashi ka so kana so zaka aure ni. Bawan Allah nan hankalin shi ya tashi, ya zo yana neman shawara ya zai yi. Yana son ta, gashi ta bashi tausayi, kukan da ta yi alaman ta tuna abin da ta yi kuskure ne, ya zai yi? Daga ƙarshe ya rabu da ita. Wannan ba wai labari ba, ya faru ne wanda sananne ne a wurinmu. Na kai ziyara kwanaki asibitin wani abokinmu, sai ya nuna min wata yarinya, ya ce ta zo ne domin a zubar mata da ciki, wa iyazu billah. Kuma take cewa dan Allah kada ya bari iyayenta su sani, kuma tsakaninsa da mahaifinsa akwai amana. Sai yake neman shawara na ya zai yi. Ya ce abin ban mamaki, kafinta akwai wadda ta taɓa zuwa an zubar mata da ciki sau ɗaya ɗaya ya kai sau bakwai. Da ya ƙarshe aka ce mahaifanta ya yi condemn, ya lalace. Wala ya billah. Yake ce man daga ƙarshe wasu ma da suka gane idan ya zo wata sa'a baya zubar da ciki, ko kuma sai dai ya yi nasiha da wa'azi, tunda shi ma yana da ido biyu, likita ne amma yana da digiri akan abin da ya shafi shari'a, a Sudan ya yi karatu. Sai suna nisantar shi ‘yan matan, sai su ce ai Ustaz ne, idan muka je ba zai mana abin da muke so ba. Wannan shine abin da ke faruwa. Wannan duka yana cikin alamomin tashin alkiyama. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwa, abin da ya shafi irin wannan alfasha na zina wanda ya saba aikatawa, ko bai yi aure ba ko da ya yi aure, malamai suke cewa in ba ya koma ga Allah sosai ba, shedan ba zai taɓa barinsa ba. Za a ga da aurensa amma ya je yana aikata haka ita ma macen. Abu na shida daga cikin alamomin tashi alƙiyama ƙanana shine zaka ga mata sun yawaita, amma me maza ‘yan kaɗan. Manzo Allah yake cewa ƙarshen duniya zaka ga mata 50 mutum ɗaya ke ɗaukan nauyinsu, kamar yadda al-Imam Nawawi suka yi bayani da Imam Al-Qadi sharhin wannan hadisi. Ga mataye nan birjik sun kai shekara 30, wasu 35, wasu 40, ba samu mazajen aure ba. Sun gama digirin, wasu sun gama masters, amma ba mazaje. Alamomin tashin alƙiyama. Abu na gaba na bakwai shine ƙarshen duniya daga cikin alamomin tashin alƙiyama ƙanana, zaka ga kashe-kashe yayi yawa ta ko'ina, da fitintinu, masa'ib sun yawa ta ko'ina. Wannan waƙi'iyyan abin da ke faruwa ne yanzu. Nan Najeriya masu satan mutane, kidnappers, masu tsafi, cultism ta ko'ina, kullum kashe mutane ake. An maida mutane kamar dabbobi ko kiyashi. Satin da ya wuce abin da ya faru a Jos, Kowa ya san wannan labarin. Aƙalla an kashe mutane za su kai 30, banda wanda aka rauna nasu musulmanmu, wanda ta koma kamar matattara wannan state ɗin na kashe musulmai. Abin da ya faru a Yelwan Shendam shekara 10, kowa ya sani. Ida da wani aboki yake cewa lokacin yaƙi ya yi tsanani, yana cikin malamai na Albayan, supervisor ne, mushrifi. Abin ban mamaki, suna yaƙin kafirai da shi da ɗalibai a cikin masallaci, wannan abokin a cikin makaranta, duwatsu suke jefa makafirai na Jos, amma su kibo suke jefa masu da bindigogi. Amma wani izza ta musulunci, duwatsun nan idan suka ɗaga da shi da ɗalibai suka jefa, suka yi kabbara, sai kaga kafirai sun dare. Da suka samu wani dutse suka mulmulo suka maka ma wannan malamin, kawai sai ya je ƙasa ya faɗi, wanda abokinmu ne. Daga ƙarshe ba yanda za su yi, ɗalibai suka ɗauke shi ta cikin kwararo na ruwa aka fidda shi, suka shiga suka ƙona wannan makarantar. Kowa ya san wannan. Abin da ke faruwa yanzu a duniya, Sham, ƙasan Syria, kowa ya sani. Yaman, kashe-kashe shekara nawa. Haka Filistin, abin da ke faruwa tsakaninta da Isra'il sama da shekara 20, rayuka kashe su ake kamar kiyashi. Haka Somaliya, ko ina duniya ta caɓe, rayuka kawai kashe su ake. Wannan yana ɗaya daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Abu na bakwai, a na takwas, shine ƙarshen duniya za ka ga aikata laifuffuka da zunubai sun yawaita ta ko'ina. Mutum yana ganin halal a haram halal ne, baya ganin ma akwai wani abubuwa na shubha ko na haramci. Duka mutane sun ruɗu wajen aikata laifuka, ƙarya, munafunci, giba, cin naman mutane ta ko'ina. Abu na ƙarshe, saboda yanayin lokaci, daga cikin alamomin tashi alƙiyama da annabi ya yi bayani ƙanana shine ƙarshen duniya za ka ga tabarruji ya yawaita ta ko'ina. Tabarruj shine wato mata suna fita a tsirara, wanda manzo Allah yake cewa kasiyatun ariyat, da tufafi a jikinsu, amma suna ne wannan tufafin, kana ganin shape ɗin jikinsu baki ɗaya, yanayin jikinsu shine kasiyatun ariyat. Ko kuma rabin jiki ne da kaya, amma rabi babu kaya. Musamman bala'in da muke ciki yanzu na social media, WhatsApp ɗin nan, Instagram, TikTok, Facebook, sun zo sun lalata mana tarbiyya na yara maza da mata. Mataye suna abin ma ban sha'awa yanzu shine mace ta ɗau hoto ko bidiyo tsirara ta tura shi a waɗannan social media ɗin. Afwan, abin baƙin ciki, subhanallah, abin takeici da abin kuka. Wannan su suna ga abin burgewa ne, abin sha'awa ne a wurinsu. Ta hanyar social media ɗin nan babu abin da baya faruwa. Akwai wanda suke aure ma wai ta social media, ta Facebook ko ta Instagram. Namiji sai ya aure mace ta hanyar nan, ko ta hanyar Facebook ko ta hanyar WhatsApp, sai a yi aure. Wannan duka alaman tashin alkiyama ne. Abin ban takaici da baƙin ciki shine akwai ta sanadiyan social media wannan ya zo ya raba aure wanda babu iyaka, wanda an sha mai mana tambayoyi da abin ban takeici akan wannan ta sanadiyan WhatsApp ko Instagram ko TikTok ɗin nan da suka bayyana, sun rarraba aure tsakanin mazaje da mataye, Allah kaɗai ya san adadinsu. Ya gamata mu ji tsoron Allah, ya ‘yan uwa, mu san cewa tashin alƙiyama wato ta kusa ko ta zo ma. Waɗannan ababe da muka faɗa gabaki ɗayansu kaɗan ne daga cikin alamomi na tashin alƙiyama.
Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya amfane mu da mu da ƴan uwanmu da ƴaƴanmu da matayenmu da familinmu gabaki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana, ya sanya mu abin da muka faɗa albarka. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان، إن خطبتنا اليوم ستكون في علامات الساعة. فقد قسم العلماء أهل العلم علامات الساعة إلى قسمين: الصغرى والكبرى، والتي سنتناول علامات الساعة الصغرى نظرا للزمن. إذا تيحت لنا الفرصة في لقاء آخر إن شاء الله تعالى سوف نتحدث عن علامات الساعة الكبرى. وهذه العلامات الساعة كثيرة جدا كما ذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد وقعت في عهد رسول الله وما زالت تقع بعد مجيء النبي صلى الله عليه وسلم وبعد وفاته، وقد ذكرها في أحاديث كثيرة التي لا تعد ولا تحصى، وسوف يأتي سردها إن شاء الله تعالى في الخطبة الثانية. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، إن علامات الساعة الصغرى كما قلنا هي كثيرة جدا، ولكن سنسردها إن شاء الله تعالى في عجالة. الأولى بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، وهي تعد من علامات الساعة الصغرى كما قال ذلك المصطفى في الحديث الذي أخرجه الإمام البخاري من حديث سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بإصبعيه هكذا، الوسطى والتي تلي الإبهام، بعثت والساعة كهاتين. فهذه من علامات الساعة الصغرى كما ذكر ذلك المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. العلامة الثانية من علامات الساعة الصغرى كما ذكر ذلك المصطفى في الحديث الذي أخرجه الإمام مسلم في صحيحه من حديث عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه حين قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه، وفي رواية النسائي رحمه الله تعالى ووضع يديه على ركبتي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأله عن عدة أسئلة، فسأله عن الإسلام وعن الإيمان وعن الإحسان، فسأله عن الساعة، فقال: متى الساعة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. فقال جبريل عليه السلام: أخبرني عن أماراتها، يعني عن علاماتها وأشراطها. فقال: أن تلد الأمة ربتها، وفي رواية ربها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رئاء الشاء يتطاولون في البنيان. العلامة الرابعة، والذي بين هذا الحديث علامة الثانية والثالثة. وأما علامة الرابعة فهي قلة العلم وكثرة الجهل، أو رفع العلم وظهور الجهل، كما ثبت ذلك في الأحاديث التي سنذكرها إن شاء الله. العلامة الخامسة كثرة النساء وقلة الرجال.
العلامة السادسة من علامات الساعة الصغرى ظهور الزنا وكثرة الزنا وانتشاره وفشوه في كل مكان. أما العلامة السابعة التي ذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم وفصلها العلماء هي كثرة القتل والهرج. وأما العلامة الثامنة هي كثرة المعاصي وانتشارها وفشوها. وأما العلامة التاسعة التي ذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم وفصلها العلماء انتشار التبرج في وسط المجتمع. وهذه العلامات كلها ثبتت الأحاديث فيها، وهكذا بين الله عز وجل وفصلها في كتابه. منها الحديث الذي جاء في صحيحين، حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يقل العلم ويثبت الجهل، وفي رواية أن يرفع العلم ويظهر الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا، وفي رواية ويقل الرجال وتكثر النساء حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. وهكذا ثبت في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقبض العلم ويكثر الفتن والجهل ويكثر الهرج. قيل: يا رسول الله، وما الهرج؟ فأشار المصطفى صلى الله عليه وسلم بيديه فقال: هكذا، فحرفها كأنه يريد القتل. وقال الله عز وجل: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال الله عز وجل: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه أو فيه مهانا. فقال عبد الله بن عمرو ومجاهد وسعيد بن جبر، كما ذكر ذلك ابن كثير رحمه الله في تفسيره: ويلقى أثاما عبارة عن واد أعد للزناة في جهنم والعياذ بالله. وهكذا ثبت في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، فإذا مات عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا سئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا والعياذ بالله. وهكذا ثبت في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما، قوم معهم سياط يضربون بها الناس كأذناب البقر، ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم. نسأل الله عز وجل أن يبارك لنا فيما قلنا، وأن يتقبل منا، وأن يجعل ذلك في ميزان حسناتنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا خالصا وعملا متقبلا. يا حي يا قيوم، نسألك كما جمعتنا في هذا المكان المبارك أن تجمعنا يوم القيامة في الفردوس الأعلى. نسأل الله عز وجل أن يغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا الله. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. وإن لم تغفر لنا يا الله وترحمنا لنكونن من الخاسرين. استووا واستقيموا واعتدلوا، قيموا صفوفكم.